A jiya ne kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin cewa Nasiru Gawuna ne ya ci zaɓe a 2023, inda shi ne Nasiru Gawuna ya fito gode ma Allah tare da shi da mabiyansa. A ɗayan gefen kuma, gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya ayyana cewa ba a yi ma mutanen Kano adalci ba, inda ya ƙara da cewa yana da tabbacin cewa kotun ƙoli za ta yanke hukunci a bisa adalci da gaskiya. Har dai yanzu ana nan ana cece-kuce tsakanin mabiya jam'iyyun biyu, da shi Nasiru Gawuna da shi Abba Kabir Yusuf gida-gida, kowa na nan yana faɗin, yana tofa albarkacin bakinsa akan jam'iyyar tasa. Labari ne wanda ya girgiza arewacin Najeriya a jiya bayan kotun ta yanke wannan hukunci. A ɗayan gefen kuma, a Zamfara, kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin za a sake zaɓe a wasu local government guda uku waɗanda suka haɗa da Maradun da Birnin Magaji da kuma Bukkuyum. Ta ayyana cewa waɗannan local government a matsayin zaɓensu inconclusive, bai cika ba, inda ta ayyana cewa za a sake zaɓe a waɗannan ƙananan hukumomin. Da shi gwamna na Zamfara wanda aka fi sani da Dauda Lawal ya ayyana cewa hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke koma baya ne na ɗan ƙaramin lokaci. Ya ce yana da tabbacin cewa al'umma za su bayyana ra'ayinsu. To, kada dai ku manta, waɗannan labarai suna zo muku da Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwanka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share. Shahararren jarumin wasan kwaikwayon nan wanda aka fi sani da Daddy Hikima, wanda aka yi ma inkiya da Abali, Allah ya albarkaci matarsa da samun ƙaruwar ɗiya mace, inda ya fito ya ayyana haka a handle ɗinsa ta Instagram. To, Allah Ubangiji ka raya ta a tafarki na addinin Musulunci, inda mabiyansa suka yi ta masa addu'o'i kala-kala akan ita yarinyar da ya samu. To, duka-duka na yau nan muka zo ƙarshen waɗannan labarai, sai idan mai kowa mai komai ya kai mu wani lokaci. Kada dai ku manta, waɗannan labarai suna zo muku a tashar ku mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwanka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share. Mun gode, Allah ya bar zumunci.